Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai albarka, Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su amfana. Ga labaran namu na yau kamar haka. Manchester City ta gano matsalarta. Kocin na Man City Pep Guardiola ya musanta zargin da wasu suke masa cewa ya samu matsala da shahararren ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar, wato Kevin De Bruyne, inda kocin ya ce baya yawan sa shi wasa ne saboda yana so ɗan wasan ya ƙara murmurewa bayan dawowar shi daga doguwar jinya da ya yi. Shin kuna ganin matsalar Manchester City za su tafi idan Guardiola ya fara yawan amfani da Kevin De Bruyne? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona sun fara gano bakin zaren a gasar La Liga, inda ba kuma idan ba ku manta ba, ƙungiyar ta gaza yin nasara a wasanni uku a baya a gasar ta La Liga, a sa'in da wannan satin suka bi Real Mallorca har gida suka yi mata fyaɗe da ci 5-1, kuma suka yi abin da suka saba yi na kama barayi, wato offside, inda suka kama su satar gida har sau 11, duk da cewa magoya bayan ƙwallon kafan ta Mallorca sun ce sun fita koros Real Madrid tunda su mutum ɗaya aka kama har sau takwas. Duk a cikin wasan ne dai ƙungiyar ta FC Barca suka samu bugun penalty, inda kaftin ɗin ƙungiyar, wato Raphinha, ya ce Lamine Yamal ya buga penalty, ya ce da shi, "A'a, kai na bar maka ka buga." Wannan babban haɗin kai ne ga tawagar ta General Hansi Flick. A wani rahoton, sabon mai horaswa na Leicester City, wato Ruud van Nistelrooy, kuma tsohon mai riƙon ƙwaryan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, har yau bai yi rashin nasara ba a gasar ta Premier League ta ƙasar Ingila, inda ya jagoranci wasanni har biyar, ya yi nasara huɗu, canjaras ɗaya, rashin nasara 0, ya zura ƙwallaye har 14. Da wannan ne muke ganin ya shigo gasar ta Premier League da kafar dama. A lokacin da shi kuma ɗan ƙwallon gaba na ƙasar Ingila, wato Harry Kane, ya shiga ƙungiyar ta Bayern Munich da baƙar ƙafa. Ƙungiyar ta Jamus ta sanar da ɗaukan ɗan wasan a ranar 12 ga watan Agusta 2023, sai ibtila'in rashin nasarar cin kofi ya kama ta, yayin da a ranar 12 ga watan Agustan na 2023 Bayern ta rashin kofi. Hallau dai 1 ga watan Nuwamba na 2023 Bayern ta ƙara rasa kofinta, inda 14 ga watan Afrilu na 2024 Bayern ma ta ƙara rasa kofi, a yayin da 8 ga watan Mayu na 2024 Bayern ta ƙara rasa kofi. Hallau dai 3 ga watan nan na Disamba 2024 Bayern ta rasa kofi a hannun Leverkusen. Shin kuna ganin Harry Kane shine karfa ko kuma matsalar ƙungiyar ce? Sai dai shi kuma mai tsaron ragan na Bayern Munich, Manuel Neuer, mai shekaru 38, ya kafa wani babban tarihi a duniya, inda sai da ya cika shekaru 38 sannan ya samu jan katin shi na farko a tarihin rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Wasu manyan tarihi da shahararrun manyan 'yan ƙwallon ƙafa guda biyu suka kafa a duniya da zai wuyar gogewa a tarihin ƙwallon ƙafa. Da farko dai ɗan ƙwallon na ƙasar Argentina, wato Lionel Messi, ya kafa tarihin shi kamar haka. Ya zura ƙwallaye 91 a shekara ɗaya a shekarar 2012. Ya lashe kyautar Ballon d'Or har guda takwas da Golden Boot guda shida. Ya lashe kyautar Ballon d'Or guda huɗu a jere daga 2009 zuwa 2012. Mafi yawan ba da taimako a tarihin ƙwallon ƙafa da guda 378. Mafi yawan lashe kyautar gwarzon wasa, wato man of the match, da kuma mafi yawan lashe kyautar gasa gwarzon gasa, wato best player of the tournament. Mafi yawan zura ƙwallaye uku rigis, ma'ana hat-trick, ba tare da bugun fenariti ba da guda 44. Shine mafi yawan zura ƙwallaye a ƙungiya ɗaya da guda 672 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shine mafi yawan zura ƙwallaye a wasan hamayya, wato wasan El Clasico, da ƙwallo 26. Ya zama mafi yawan zura ƙwallaye a wajen yadi na 18, wato outside 18, da guda 97. Shi ɗan wasa ne mafi nasara a tarihin ƙwallon ƙafa da kofuna guda 46 tsakanin ƙasa da ƙungiya. A cikin wani tarihi ne kuke gani za a iya karyawa na akuya mai gemu? Shi kuma ɗan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal ya kafa nashi tarihin kamar haka.
Shi ne mafi yawan zura ƙwallaye a ƙasa da 133. Ya jera kakar wasanni shida yana zura ƙwallaye 50 a duk kakar wasa ɗaya. Ya zamo ya fi kowa yawan zura ƙwallaye a tarihin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙwallo 451 cikin wasanni 438. Shi ne ya zura ƙwallaye biyu a wasan ƙarshe na gasar zakarun nahiyar Turai a mabambantan ƙungiya guda biyu wanda suka yi nasara, wato Man United da Real Madrid. Ya zama mafi yawan buga wasa a gasar ta nahiyar Turai. Ya zama mafi yawan zura ƙwallaye a gasar zakarun nahiyar Turai da ƙwallo 140. Shi ɗin dai Cristiano Ronaldo shi kaɗai ne ɗan wasa da ya zura ƙwallo a gasar cin kofin ƙasa guda 11 a jere daga 2004 zuwa 2022. Ɗan ƙwallon mai shekaru 39 a duniya shi kaɗai ne ya zura ƙwallaye a gasar cin kofin duniya mabambanta guda biyar. Ya zarce kowa yawan zura ƙwallaye a tarihin ƙwallon ƙafa da guda 915. Shi ne mafi yawan zura ƙwallaye a kakar wasa ɗaya a gasar zakarun nahiyar Turai da ƙwallo 17. A cikin wannan tarihi, wanne ne za a iya karyawa na ɗan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a nan kusa? Allah dai kuna tare da tashar mu mai albarka, tashar Taskar Wasanni TV. Ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share.